Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Alhamdulillah, kamar yadda a program muka yi magana akan hematometra da kuma abin da ya shafi ɓangaren hydrometra, wato taruwar ruwa da kuma taruwar jini a cikin mahaifa. To insha Allah a wannan bidiyon namu za mu ɗora domin taimakawa 'yan uwanmu mata da bayani domin su fuskanci irin matsalolin da suke damun su. Yau za mu ɗora akan matsala ta uku wadda ake kiranta da pyometra, wato tuƙayyuhul rahim, wato taruwar majina a cikin mahaifa. Wannan matsala ta taruwar majina a cikin mahaifa tana faruwa sakamakon ƙwayoyin cuta, wato bacteria infection, wanda suke shiga cikin mahaifa. Mu sani cewa dama ƴa mace akwai ruwaye da take fitarwa daga cikin mahaifarta zuwa gabanta suke fita waje, wanda suke wanke mata mahaifa. Idan ya kasance an samu ƙwayoyin cuta na ɓangaren bacteria infection sun lalata waƴannan ruwaye, to sai su zama majina mai kauri, dama suna da yauƙi. Abu na farko kenan da yake haifar da taruwar majina a cikin mahaifa. Abu na biyu kuma, idan mace ta sami kullewar wuyan mahaifarta, wato cervix blockage ɗinta, ta nan ne in abu ya fito daga cikin mahaifa yake fitowa ya bi wannan hanya, wannan kwararo ya zo gabanta har ya fita waje. To idan aka samu wannan kullewa ta wannan wuyan mahaifa, to fa yakan haifar da wannan rashin lafiya ta taruwar majina a mahaifa. Sannan abu na uku, idan ya kasance mace ta samu ciwon daji a cikin mahaifarta ko kuma a wuyan mahaifarta, to wannan shi ma yana hana sinadarai fita. Don haka daga nan sai a samu wannan taruwar majina gurɓatacciya ɗin a cikin me? A cikin mahaifa ta ƴa mace, wadda za ta riƙa yawan ciwon ciki da kuma sauran matsaloli da kuma fitar da ruwaye masu wari, masu ƙarni daga cikin me? Daga cikin jikinta a kowane lokaci. To wannan shi ne cikakken ƙarin bayani akan wannan matsala ta ɓangaren pyometra. Idan mace ta sami wannan rashin lafiya ta taruwar mahaifa, musamman idan an yi scanning na ɓangaren abin da ake kira da abdominal pelvic USS, an ɗauki hoton jikin mutum gabaki ɗaya na ɓangaren abdomen ɗin shi, yana nuna mahaifa, zai ba da bayanin abin da yake cikin mahaifa na ƴa mace. To mace ya za ta yi? Abin da za ta yi a ɓangaren magani, ta samu abin da ake kira da ɓangaren sanamaki. In ta samu wannan sanamaki ɗin aƙalla kaman rabin cokali, ta samu garin kustum hindi aƙalla shi ma kaman cokali ɗaya, ta samu kuma zuma aƙalla cokali 5, habbatus sauda cokali 2, ta samu ruwa kofi 1, ta tafasa ya tafasu sosai, sannan ta tace da daddare ta sha. Zai wanko mata dukkanin wasu abubuwa marasa amfani da suke cikin mahaifarta. Idan wannan majina ta fita a lokaci guda, falillahil hamdu. Idan bata fita ba, mace ta yi hakan aƙalla tsawon kwana 3 ko kuma tsawon sati guda. Wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayanin da za mu yi akan wannan rashin lafiya ita ma da take addaban mata kuma ba su san yadda za su yi samu mafita a kanta ba. Ga dukkanin wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko tambaya, to sai ya kira mu a lambobin wayan mu kamar haka: 08090513512 ko kuma 09076709870. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.